Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ya dai ka ajiye ruwan?
Zan sha.
Allah ya sa dai lafiya. Tun da ka shigo na lura baka cikin walwala. Ko har yanzu fushi kake yi da ni?
Ina Salim yake?
Bai faɗa maka ya yi tafiya ba ne?
Bai faɗa min ba.
Ai ya bar ƙasar.
Salim ɗin ne ya tafi ya bar ƙasa?
Eh, ya je China saro kaya. Ka san ya fara business sosai.
Kira shi a waya.
Ka san in na kira shi ma ba zai shiga ba tunda baya ƙasar.
Na ce ki kira shi mu je.
Customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
Ka gani ko? Na gaya maka ba zai shiga ba, baya ƙasa.
Yaro man kaza.
Ban gane inda ka dosa ba, Hamma. Ko wani abin ne ya faru?
Amma ke ma baki da labarin Salim ya ƙara aure ko?
Aure? Wane ne ya aure?
Salim mijinki mana.
Haba Hamma Buba, yanzu nan fa na faɗa maka na ce maka ya bar ƙasar.
Ke wa ƙarya yi tafiya, amma babu inda ya je yana gari.
Ka gani da idonka?
Au, sai na gan shi da idona ne za ki yadda? Ki har yanzu baki san ciwon kanki ba. To wanda ya gan shi na tabbatar da cewa ba zai mun ƙarya ba.
Ba haka ba ne Hamma, ni na san mijina baya nan. Kuma babu yadda za a yi ya aure bai sanar da ni ba. Don haka ina ga ko wani ne aka faɗa maka ka ɗauka shi ne bisa kuskure.
Duk da ina fushi da ke, ba zan so a zalunce ki ko kuma a ci amanar ki ba. Wato kan Salim ya yi amfani da dukiyar da kike da shi ne. Ya je ya amfani da shi, ya sauya ya je ya aure. Batun kasuwanci ba batun kasuwanci al'amuran da ya tunkara. Kawai zalunci ne kawai da cin amana a zuciyarsa.
Ka gafarce ni Hamma, amma hankalina ya kasa gamsuwa da wannan batu da ka zo min da shi. Ina buƙatar lokaci domin tabbatar da gaskiyar labarin.
Ina fatan lokacin ba zai ƙure miki ba wurin neman sahihancin labarin.
Aure fa kace Buba, wani irin kuma aure?
Ƙwarai ko Umma, kada in ce da ke ma bai sanar da ke ba.
Haba Buba, da ya sanar da ni da ban sanar da kai ba.
To amma abin al'amarin Salim yana ban mamaki. To idan zai ɓoye ma kowa bai kamata ya ɓoye miki ba a matsayin ki na mahaifiyarsa.
Ni ba ɓoye min ne da yayi ya ɓata min rai ba. Illa wannan yarinya mareniyan Allah da ya zalunta. Domin na tabbatar cewa kuɗin ta shi ya ɗauka ya yi aure da shi.
Wannan ko shakka babu. Yanzu haka Ya faɗa mata ya je China so kaya. Ita kuma ta hau kai ta zauna.
Buba, kuma ka faɗa mata abin da yake faruwa?
Eh, na sanar da ita amma bata yadda ba.
Allah sarki, baiwar Allah. Da baka faɗa mata ba, ni da kaina zan je in faɗa mata. Kai, irin wannan son zuciya da me ya kama? Salim.
To wai ni abin da na kasa ganewa a nan shine, ana ba mutum aure ba tare da iyayensa ba?
Buba kenan, kaman baka san abokinka ba, ai daman ba shi kaɗai ya je aka ba shi auren ba, sai dai ya nemi wa'insu iyayen ya kai.
Amma Umma, wani iyayen ne ya kai?
A'a, Buba, na bogi mana. Baka da labari ana ɗaukan iyaye haya? Su je a matsayin iyayen mutum a bashi aure?
Ikon Allah, inda ranka ka sha kallo.
Ai Salim ya wuce duk inda kake tunani, hatta ni da na haife sa wallahi tsoron shi nake ji. Domin babu abin da za a ce ya aikata in yi mamaki, Buba.
To amma Umma, yake ganin za mu ɓullo ma al'amarin nan? Saboda ni kaina ya kulle, na rasa ta yadda zan ɓullo ma al'amarin nan.
Kar ka damu Buba, ka bar komai a hannuna. Tambayanka nake ka bani amsa, Salim.
Eh, haka ne abin da aka faɗa, Umma.
Haka ne me?
Eh, abin da aka faɗa ɗin.
Salim, cewa ka yi aure?
Na'am.
Salim, ka bani amsa na ce.
Haka ne. Na sake wani auren ƙaddara.
Salim, ungwana ka, ni za ka gaya wa auren ƙaddara? To bari ka ji in gaya maka, tun kan a haife ka na san menene aure, kuma na san ka kaman yunwan ciki na, Salim.
Wallahi tallahi Umma, auren ne sake zo min haka a ƙaddara. Kuma kin san manyan mutane ba kamar mu ba ne ƙananan mutane waɗanda ba mu da galihu, ba a zo musu da wasa. To wallahi fa shine kafin ki ce meye wannan har an riga an ɗaura aure.
Ita ma 'yar masu kuɗin ne wanda ka aura yanzu ko?
A'a, ita ai 'yan manyan mutane ce. 'Yan manyan mutane ce dai.
Buba, ka ji abin da na faɗa maka ko? Kwaɗayin abin duniya ne ya sake ya kai shi.
Umma ki gafarce ni, amma ba da niyyar yi miki musu ba. Ita wannan wallahi tallahi tsakani da Allah nake son ta ba don abin hannunta ba.
To tambayan ka da zan yi, ya aka yi suka baka aure ba tare da kowa naka ba? Ko kuma haka aka yi auren babu bincike babu komai?
Ai na ɗauki su kawo magawata da su aka yi komai. Kuma na ja musu kunne ne na ce a sirranta auren saboda magauta.
Wato mu ne magautan kenan ko?
Umma ai ban da ke a ciki ai. Ban da ke a ciki.
To su waye magautan?
To ai magana ce Umma, su fa mutanen nan fa magautan nan sun san kansu. Sun san kansu amma ki daina sa kanki a ciki, su suna nan muna tare da su amma ba yanda za mu yi da su.
Da ni yake Umma, ni yake ƙoƙarin ci ma fuska, ka buge mu ka hana mu kuka ko?
Ka ga Buba bana ciki da munafunci. Ya kamata ka sani wallahi tallahi tara ka nake yi. Kuma na ga abin naka ya fara wuce gona da iri. Wallahi ka daina zuwa kana haɗan da mahaifiyata. Ka daina zuwa kana haɗan da mahaifiyata wallahi.
Ka zalunce mu, ka ci amanar mu, sannan kuma ka ce mu shiru, a ina ke haka?
Ta ina na zalunce ku? Ta ina ni da kuka zalunta ka ce ba zan magana ba, ta ina kuka zalunce na zalunce ku?
Oh, kana nufin ba da kuɗin ma kai auren nan ba?
Allah Ubangiji ya tsare ni da cin kuɗin marainiya. Ba dai ni ba, ba dai ni Salim ba. Bakin kai sare ɗanyen kashi. Ni ba da kuɗin ta ne aiki na aure ba. Ba da kuɗin ta ne aure ba, ai marainiya Allah.
Kalli jikinka, kalli kayanka, kalli fatanka. Kowa ya san a cikin daula kake, don ba haka kake ba da. Idan ba da kuɗinta ba, ina za ka samu wannan kuɗin da za ka samu ma kanka wannan rayuwar?
Umma, kin ji abar ko? Kin ji abar ko? Wallahi tallahi ita ce. Abar ce.
Mecece abar?
Hasada mana. Ai ita ce kaɗai za ta taso. Mai tumbuɗi ba? Ta yi mai tumbuɗi ya kasa jurewa.
Salim, gaskiya Buba ya gaya maka ba hasada ba ne.
Zancen fa kayan jikina fa yake fa. Da fata ta duk yana lissafa yana nununawa. Saboda ya kasa jurewa ya kasa riƙe abin a zuciyarsa. Wai dan Allah, Buba, yaushe ka zama mahasadina ne dan Allah dan Annabi?
Ni ma kenan hasadan nake maka da nake maka faɗa akan abin da ka aikata ko Salim.
Umma, duk fa maganan nan da ake ta ƙara aure Har ga Allah ba wanda ne wa laifi sai ke. Ke kaɗai ce wacce kike da hakkin in sanar da ke in zan yi aure zan ƙara sanar da ke. Amma ba shi ba, ba shi ba 'yar uwarsa ba. Daga kai har 'yar uwarka Ma'u ko danginku ba wanda ya isa dan zan yi aure ya ce sai na tisa ni a gaba na sanar da shi. Babu wallahi. Mahaifiyata ce kaɗai wacce take da hakki. Muna yi kuskure Umma da na ɓoye miki, ki yafe min ki bin aikin gafara. Ki yafe min. Wallahi Umma, maganar da nake gaya miki gaskiya ne, hasada yake mu. Saboda me? Saboda ya ga Allah ya min farin jinin 'yan mata. Suna bi na ina turewa, suna bi na ina turewa. Shi ya sani, shi gashi nan ya zauna har yanzu maganar tasu ta ƙi daidaituwa. Shi ne yake mun hasada yake nuna min irin tasu. To wallahi ka sani, falaki da nasu ma yanzu muka riƙe ta. Yanzu nan muka riƙe wallahi. Ba wanda ya isa ya taɓa mu ko yi mana wani abu wallahi. Kuma ba wani abu ma abin ƙarin ma abin gani yayi ai masu wadata ne. Ya ga 'yan masu wadata ce masu arziki da komai da kuɗi da dukiya. To wallahi sai dai ka mutu. Sai dai ka mutu. Ni kashin arziki ne da ni.
To shikenan, na fahimce ka. Tunda aka ce ga fili nan ga mai doki.
Yanzu a gabana kuke sa'insa, Buba, Salim.
Umma, dan Allah ki fita daga wannan magana. Mu zuba ni da shi.
Takamaka dai ku ce za ku yi min taron dangi kai da ƙanwarka ko? To ta Allah ba taku ba. Na maimaita ta Allah ba taku ba. Kuma matata tana so na. Eh, matata tana so na Ma'u ba, 'yar albarka. Tana so na ba yanda za ku yi da ni.
Wallahi sai ka gani, za ka gani wallahi.
Natu, saukar yaushe?
Tun ɗazu.
Amma shi ne baki shigo ciki ba, ni ko sallaman ki ban ji ba.
Raina a ɓace yake Ma'u, zuciyata ta farfasa take yi, kamar ana hura min wuta. Jina nake kamar na taso daga inda nake, na zo na tsitsinka miki mari ko zan samu sauƙi a cikin zuciyata. Da na ɗauka hankali ne baki da shi Ma'u. Ashe bayan hankalin ma baki da zuciya? Baki san ciwon kanki ba, kamar ba jininmu ba?
Wai dan Allah me yake faruwa ne?
Yadda nake jin ɓacin rai, wallahi zan iya miki lahani.
To ina jin ki. Me na aikata kuma?
Munafuka, kina nuna kamar ba wata matsala da take faruwa. To Hamma Buba ya bani labarin duk abin da ake ciki.
Ikon Allah. Dama akan wayannan maganganun ne kike ta tafarfasa Natu? Maganan da bata da tushe ballantana asali?
Uban wa ya ce bata da tushe bare asali? Hamma Buban ne zai miki ƙarya? Tambayar ki nake.
Ni fa ban ce ƙarya yake yi ba, amma dai mu bari in Hamman ya dawo daga tafiyarsa, ma ji daga bakinsa.
In dai ya tabbata ya yi aure da kuɗinki a ɓoye, zama da ke da shi ya ƙare. Hello, Hamma Buba?
Ga Salim ɗin da kansa ya tabbatar min da auren, amma yarinyar nan ta ƙi yarda.
Dan Allah ɗan maimaita abin da ka faɗa ta ji da kunnanta.
Cewa ne Salim da kansa ya tabbatar min da cewa ya yi aure, kuma shi ya tabbatar min da haka domin shaidan hakan na ɗauka hoton tsakar gidan. Ki ce mata ta buɗe WhatsApp ɗinta za ta gani. Yanzu haka.
Kin ji abin da ya ce ko? Sai ki buɗe ki gani.
Duk da haka dai ni dai ina son in yi magana da shi, ku ɗan yi haƙuri.
Wata hujja ke nema bayan wannan Ma'u? Wai ko hukuma?
Wallahi ranka ɗe ban da sa hannu akan guduwar matarsa ko in ce in bibiye rayuwarta. Ina ni ina bibiyar matar aure ranka ɗe? Wallahi ban san komai ba.
Ranka daɗe, wallahi duk wannan maganganun da yake gaya ma ƙarya yake. Domin ɗan Lami gashi nan ƙiri-ƙiri ya kama shi da shi da matata suna cin amanata.
Haka ne.
Yallaɓai, wallahi wannan al'amarin zargi ne ba gaskiya ba ne, kawai suna ƙage ne ranka ɗe.
Ah,
Wato abin da na fahimta da kes ɗin nan naku a ofis ɗin nan namu na Hizba, gaskiya yadda na fahimta ba za mu iya kashe kes ɗin nan naku ba. Don haka sai dambarwa ake, kun kasa fuskantar juna. Abin da za mu yi na gaba shine za mu tattara ku mu miƙa ku kotu. Kotu ita za ta yanke hukunci.
Yallaɓai, kotu kuma?
Ƙwarai kuwa.
To ai a halin da ake ciki yallaɓai yanzu matar ta safa ta dawo tana gida, ya za a yi a rinka maganan kotu kuma yallaɓai a wannan al'amari?
To me amfanin dawowar ta ranka daɗe? Ai dawowar ta ni ba ta yi min amfani ba. Tunda ya riga ya bushe mata kunne. Ya shiga tsakanina da matata ya lalata min aure. Don haka kawai kamar yadda ka faɗa ni a kai mu kotun nan.
To wai yanzu ranka daɗe, halin da ake ciki, waye za a yi ƙara, ni ne ko ita ne za a yi ƙaranta?
Ai kes ɗin da yake gabanmu dole shi za mu kai a rubuce. Da kai kanka, da ita matar tashi, da iyayenta gaba ɗaya za mu tarkata mu miƙa wa kotu. Kotu ita za ta yi bincike ta yanke hukuncin da ya dace.
Kawai a je kotu, saboda kotu su ne masu maganin masu ɓoye-ɓoye.
Kai ɗan Lami ko ɗan Ladi kake mai wanki, ka ji tsoron Allah, ina kai ina shiga al'amarin da bai shafi rayuwarka ba.
A kar ka ɗaga hankalinka, kar ka ɗaga hankalinka, ita kotu ai insha Allah za ta yi abin da ya kamata.
A har ga Allah ni bana goyon bayan a je kotu a wannan magana.
Ni ma abin da nake fata kenan Badamasi. Domin duk abin da mutunci ya haɗa, to bai kamata a ce rahin mutunci ya raba ba.
A kawu, duk fa haƙurin da ake so a yi na yi tsakani fa da Allah. Ya za a yi daga auren yarinya, dududu yaushe aka yi auren nan, ta zo ta ce ba za ta zauna da ni ba. Saboda fa da girman Allah, ƙarƙaf na yi na auri yarinyar nan, sai da komai nawa ya ƙare. Kuma yanzu a zo a ce in sake ta, kaga shikenan ni na tashi a me kenan, ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko, a gaskiya ba zai yiwu ba, tsakani da Allah.
A ka kwantar da hankalinka Badamasi, in dai akan wannan ne ina da mafita.
To mecece mafitar?
A da farko ka janye duk abin da shafi maganan kotu, ni kuma na maka alƙawari duk abin da kashe akan Zabadiya zan biya ka. Dama ka san ko da an je kotu da ƙarshe maganan hulɗi za a yi.
Shikenan ta tabbata. Na faɗa muku wannan shi yake so ya kashe mata aure.
Kun ji ko? Kun ji ko? Wannan shi ya tabbatar mana da cewa Buba shi ya hana Zabadiya ta zaman aure.
Kar ki saka mana baki gaje, domin ba da ke ake wannan magana ba.
A'a, to idan babu ruwana, me isa aka buƙaci cewa a zo a yi zaman da ni? Me ya amfanin zama na? 'Yar kallo na zama kenan ko me?
I, 'yar kallon ce ke. Badamasi, ka daina yin wannan magana domin ko a magana ta domin Allah baka da hujja.
Abu ya fito fili, ya bayyana cewa shi ne ya kashe mata aure. In har gaskiya ake so.
Kawu, don Allah ina so a bani dama na ce wani abu.
An baki dama, me zaki ce?
Na rantse da Allahn da muke bautawa, Yayi Buba ba shi da saka hannu a cikin dukkan abin da na aikata. Ko ganin da kuka yi tare da ni, ni ce na neme shi, kuma ba da son ran shi ba, kawai ba shi da yanda zai yi ne. Don Allah kawu, kar ku ɗaura masa abin da ba shi da haƙƙi a kai. Yayi Buba, hakika ka cika babban masoyi wanda babu irinsa. Duk irin cin amanar da muka yi maka, da watsa maka ƙasa da muka yi a ido, hakan bai hana ka shiga cikin lamarina ba. Hakan bai sa ka fifita buƙatar kanka a kaina ba. Na ji ka ce za ka mayar wa da Badamasi kuɗin shi. Don Allah Yaya Buba, a'a. Saboda wannan ba huruminka ba ne. Na san baka da wannan iko. Na ji kana ƙoƙarin za ka yi aure. Akan ka kashe kuɗinka akan butulu irina, wacce bata san darajarka ba. Me zai hana ka ƙara kuɗin kawai kai hidimar aurenka?
A kada ki damu, kamar yadda na faɗa, idan har ya yarda ya amince, zan biya sa kuɗinsa duk abin da ya kashe a kanki.
Badamasi, zan ari bakin kanci maka albasa. Mun amince da buƙatan da Buba ya zo da ita.
Saboda a koyaushe kawu, maslaha ta fi tashin hankali.
To amma fa a gaskiya akwai wani hanzari ba gudu ba.
Muna jin ka, me hanzarin naka?
Sai an cake min kuɗi na cas, ₦10 wallahi ba zan iya bin bashi ba. Daga nan shine zan iya duba na gaiwa rubuta mata takardarta.
A babu komai, ka je ka mana lissafin komai da komai da kashe a kanta. Insha Allahu zan biya ka. In ya so sai ka turo mana da account ko?
Ba matsala. Za a yi haka. Kawai ka bari ɗan Lami.
To, ya za a yi?
Ai ɗan Lami baka san wani abu ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa ka kwafsa mana. Allah ni da na so ai ta jan kes ɗin nan misu ja mu ja ai ta gabzawa, amma kawai ka zo ka ba da kai bori ya hau.
To a wanne dalili? Kawai saboda yarinya ta ce ba ta su ƙaunan zama da kai shikenan sai a ja a ja a ja. A wanne dalili? Eh?
A wannan kawai ne a gurinka? Saboda baka san ciwon matar mutum ta ce tana son ta rabu da shi ba ne. Da ka san wannan ciwon wallahi ba ka yi wannan magana ba.
Ta ya za a yi sani? Tunda auren nan ban taɓa yi ba balle in san ya ake ji ko kuma ya za a ji. Amma dai duka daga ƙarshe wannan laifinka ne.
Laifina? To me laifin nawa?
Laifinka tun farko na gaya maka wannan yarinyan kar ka aure ta, tana da wanda aka riga aka misu baiko. Ka ce ina ka ji ka gani kai ka san da za ka fita ka je.
Kaga ɗan Lami, duk fa maganan nan ba ta haka bace. Da a ce yarinyar nan da ta zo gidana ta tarar da daula kamar yadda suka yi tsammani, na yi imani da Allah wallahi ba za ta ce a sake ta ta bar gidana ba, da ta zama da ni kenan.
Ka gani? Na biyu, kar ka mata ƙarya, ka zabga mata ƙarerayi, da yau bai kai mata ƙarya ba, da tana nan a zaune a gidanka.
To kai yanzu a tunaninka da a ce ban yi musu ƙaryar ba za su yarda su bani aurenta ne? Ai kwaɗayin abin duniya ne za su ka ɗauke da suka ba. Ai maganin su kenan ƙaryar.
To dole yanzu haƙuri za ka yi. To Mai faruwa da ya riga ya faru.
Allah mu je.
Ni baka san me bani haushi ba sai wannan Buban mai kama da kai.
To yanzu Buba, wannan nauyi da ka ɗora wa kanka na biyan wannan kuɗi maƙudai ga Badamasi, anya za ka iya?
A haka ne kawo, ni ma na yi wannan nazarin amma gara mu kashe wannan wutan ta tunkaro mu tukunna. In ya so daga baya za a yi magana aure na.
Kada fa ka manta akwai hidimar aure a gabanka.
A kawo, aure na ba matsala ba ne, za a iya ɗagawa.
A'a Buba, ni bana goyon bayan ka sake danna kanka akan Zabadiya. Dukkanin abin da ya kamata ka yi mata, ai ka yi mata Buba.
Ai na riga na ɗau alƙawari kawo, ba zan iya canza magana alƙawarin da na ɗauka ba.
Na lura Buba har yanzu kana son Zabadiya. Amma da za ka ɗauki shawara ta, da na ce ya kamata ka mai da hankali akan yarinyar take da kake nema a yanzu. Kuma ka sani fa taura biyu ba ta taunuwa a lokaci guda.
Na gode da shawarar ka kawo, amma insha Allahu zan amfani da ita. Amma haƙiƙa ba zan bar Zabadiya a cikin wannan matsalan ba ina kallon ta.
Ina mamakin halittar ka Buba. Kai da ya kamata a ce ka fi kowa jin farin ciki akan abin da ya faru ya samu Zabadiya. Saboda abin da Zabadiya ta aikata maka a baya.
Kawu kenan, ai shi masoyi na gaskiya ba ya taɓa komawa maƙi ga wanda yake so.
Allah Ubangiji ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Amma fa kar ka yi abin da za ka takure kanka Buba. Wallahi ko kai ne ka haifi Zabadiya, ya ɗaune da za ka yi mata kenan.
To kawu, a dai ci gaba da samu a cikin addu'a.
Kar ka yi abin da zai takure kanka Buba.
Insha Allah kawu, na gode.
Ai ke sa ai wasanni. Tunanin me kike yi?
Ba komai.
A sani na dai baki a ƙarya.
Umma, dama.
Dama me, Buba ko? Ni kan kaina abin yana damuna. Ina tunanin cewa insha Allahu zan je gidan su Tsahare mu zauna da ita mu yi magana akan maganar auren ku. Idan zai yiwu mu sani, idan kuma ba zai yiwu ba mu sani.
Insha Allah Umma ma zai yiwu.
Zaliha, na fahimce ki kina son Buba sosai. To amma zan baki wata shawara. Ki so shi sesa sesa saboda komai zai iya faruwa. Don haka idan Allah ya kai mu gobe zan je mu tattauna Akan magana.
Yawwa, Buba, ga account number ɗin ma ya turo.
To alhamdulillah.
Ka gan shi.
To kawo a bani sai in tura ko? Yawa. Yawa kawo, gashi na tura masa kuɗin complete.
Okay to. To Buba, Allah ya saka maka alkhairi.
Amin ya Allah kawo.
Allah Ubangiji ya ninka arzikinka dubu sau dubu.
Amin ya Allah kawo. Yawa, yanzu abin da ya rage kawai kawo shine zai rubuta mata takardar ta kenan ko?
Insha Allah yanzu nan zan kira shi a waya. Sai na gaya masa da an tura masa kuɗinsa, sai ya ƙware rubuta masa takardar sakinta.
Ita kuma Allah ya kawo mata miji na gari, Allah ya zaɓa mata abin da ya fi mafi alkhairi ga rayuwarta.
Buba kenan. Banda abinka Buba, ai Zabadiya ba ta da wani miji na gari wanda ya wuce kai. Insha Allah kai zaka aure ta. Insha Allah.
Yaya, daman na zo ne in ji akan maganar auren Buba da Zaliha. In ji ina aka kwana ne, yaya?
Salamatu, ni ma kaina abin ya fara bani tsoro. Domin kin ga abin nan maganan nan da muka yi rimi-rimi yaron nan, amma a yanzu da nake ganin take-taken shi, hankalinsa ya koma wani wuri.
Gaskiya akwai matsala, domin na lura da Zaliha ta faɗa a soyayyen Buba sosai.
Turƙa shi.
Na yi mamakin yadda Zaliha ta faɗa soyayyen Buba. Ban taɓa tunanin za ta iya karɓar soyayyen wani ɗa namiji ba, domin a baya an taɓa yaudarar ta, har ta faɗa cikin jinya da ciwo. Shi yasa yaya kika ga na taso in zo duk in ji halin da ake ciki, duk kar ta zo ta faɗa halin da aka bari a baya.
Salamatu, insha Allah ba za ta koma ba. Ki bani wani lokaci, in Allah ya yarda komai zai daidaita.
To shikenan yaya, kamar yaushe kenan zan saurare ki?
Assalamu alaikum. Umma. Yawa, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Yau ko ne a gida?
Ni ce Buba, an dawo?
Yawa, na same ku lafiya?
Ai gara da Allah ya kawo ka, domin yanzu muke maganan ka.
To.
Umma, kin dawo?
Maza ki shiga ki ɗibo min ruwan sanyi.
Umma, gashi.
Allah ya miki albarka.
Ya su Baba Sahara?
Suna da lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Zaliha, maganarki da Buba. Ina mai baki shawara a matsayina na mahaifiyarki. Ki yi haƙuri ki cire shi a cikin zuciyanki. Kin ji ko?
Umma, ba zan iya ba. Umma, ba zan iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sadaqallahul azim.
A'a, Buba, karatu ake yi haka?
Eh wallahi.
To Buba, ka ce akwai wani bayanin da za ka yi min daga ni sai kai. To ina sauraron ka.
Umma, kina da labarin cewa auren Zabadiya ya mutu?
Yanzu dai nake ji daga bakinka, ai daman ƙarshen alawa ƙasa.
Haka ne, Umma.
Buba, menene kuma ya kawo maganan mutuwan auren Zabadiya?
To dama Umma, a rashin ta ne na amince da auren Zaliha.
Kaga Buba, Ni ba na son wannan magana na kame-kame, ka fito fili kawai ka gaya min gaskiya.
A Umma, dan Allah ki haƙuri. Amma wallahi har yanzu hankali yana kan Zabadiya. Yana matuƙar son ta a zuciyata.
Ai daman na san tatsuniyan gizo ba ta wuce na koki. Ai tuntuni na ga halamu. Ai tun lokacin da na ga ka dakatar da kai kuɗin aurenka, na san akwai abin da zai faru.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Na iya kan bakin ƙoƙari na in ga na cire Zabadiya a zuciyata. Amma wallahi na kasa.
Yanzu duk wulaƙancin da suka yi maka da butulcin da suka yi maka, har yanzu ka kasa manta yarinyar nan a zuciyarka?
Umma, dan Allah ne dai ki taya ni da addu'a, Umma.
Babu wani addu'an da zan maka, Buba, domin ba a cizon mumuni a rami ɗaya sau biyu. Buba, tun da ka ce ka ji ka gani, ka gani nan, ni ba zan iya hana ka ba. Amma ka sani, ka cutar da yarinyar nan Zaliha, domin mahaifiyarta ta sanar da ni cewa ta kamu da son ka sosai. Haba Buba, menene aibin yarinyar nan? Me ta rasa a jikinta? Tambayan ka nake yi. Ni a ganina ta fi yarinyar nan Zabadiya komai, amma tun da kai baka gani ba, shikenan.
Umma, wallahi ni ma ba yin kaina ba ne, dan Allah ai haƙuri.
Kai Buba, kana ɓata min rai. Idan ba yin kanka ba, na waye? Tambayan ka nake yi, na waye? Kai ne kake da zaɓi a cikin abubuwa guda biyu, kuma ka riga ka zaɓa. Me ya rage kuma? Buba, haƙiƙa da na san za ka watsa min ƙasa a ido, Allah da ban je neman maka aure ba.
Ilham!
Na'am.
Ke nake jira fa?
Gani nan na kusa.
Dan Allah ki sauri. Ha, ko ke ba. Amma kin je kin zauna a sama saboda Allah ki fito mu tafi.
To ba gashi yanzu na fito ba?
Amma kin san wani abu ne? Kin gane hijabin nan yayi miki kyau. Na ji daɗin wannan shigar da kika yi wallahi.
Hijabin ne ya min kyau ko kuma dai da ka cancara uwar kwalliya? Wallahi ba da ban gidan Hajiya za mu je ba, da cewa zan yi ka koma ka canza kaya.
Allah.
Yauwa ba ma wannan ba, ka san me? Wallahi gaba na faɗuwa yake yi.
Me ya faru da gaban ki yake faɗuwa?
Wallahi gani nake kamar Hajiya ba za ta ɗauke ni a matsayin sarka ba.
Ilham, ki manta da wannan magana. Na san wace ce Hajiya. Hajiya tana da haƙuri, tana da yafiya. Kuma muka je in Allah ya so ya da komai ya riga ya wuce.
Ta Allah ya sa, mu je.
Farida, ya gida ya mamanku?
Lafiyan ta kalau Hajiya. Ta ce ma a gaishe da ke, sannan kuma tana miki alasanya alkhairi. Ta ce min kuma a mata afuwa bata samu zuwa gurin auren nan ba, amma tana tafe.
Ayya, ai mu ma ba biki aka yi ba, an dai yi aure kawai.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi Hajiya. Allah kuma ya sa abokin zaman shi ne. Ni ma ina neman afuwa sakamakon ban samu zuwa ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ma'u? Yawwa.
Ya na ganki fuska ba fara'a, ba munna, ba tarairaya, ba sanda zuwa, ni da na gawo daga tafiya kuma.
Bana jin daɗi ne.
To shikenan. Allah ya sauke. A ko kuma an yi gamo ne? Eh, a gaya mun. Hoɓɓasa, hoɓɓasa, hoɓɓasa. Eh? To shikenan, yanzu je ki kama ruwa mai ɗan sanyi na jiƙa maƙoshina. Tunda kin ga na dawo daga tafiya tun daga birnin Sin. Kin ɗauko hanya tun daga birnin Sin. Kai, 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 kai. Kamar fa akwai abin da yake damun ki. Na fa san ki sarai fa, inda akwai wani abu akwai. Menene?
Idan ita ba za ta faɗa maka ba, to ni zan faɗa maka.
Wannan kuma daga ina? Saukar yaushe? Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi. Ha?
Kaga malam, tambaya ce da mu, ya zama dole ka amsa mana ita da gaskiya. Domin wallahi ƙumbiya ƙumbiya ta ƙare.
Ke? Ke ni zaki kike daka tsa kike zare ma idanu? To har yaushe kika kai ga haka? Kina ganin ta abin da take faɗa? Ke? To ke asuwa kenan?
Ni Anatu wacce ta shirya ƙwatan wa 'yar uwarta 'yancinta. Tunda ita ta zama nusara, ba za mu bari ka kashe mana ita da ranta ba.
Ai waɗannan kalmomin a kanki ya kamata su yi aiki. Wadda ta kasa tsina nama kanta komai. Ba ki da mashinshini, kin je kin dankare a can gida a zaune. A yi mana, kina da shi ne? Ba kya son zaman lafiya? Ba kya son ci gaban 'yar uwarki? Kin zo kina bi duk yanda zaki sai kin lalata mata aure, to ta Allah ba taki da. Kuma idan ma shi ituro ki, ki gaya masa ƙarya yake. Nan mun yadda da Allah da manzansa, kuma sunna muke zaman ibada muke, ku ba ku isa ba wallahi tallahi. Ki mata bayani ta ba gurin nan.
Na ciki ba mu guri, ni da mijina za mu yi magana.
Ba zan ba ku ba Ma'u, na ce ba zan ba ku ba. Banza wacce ba ta san ciwon kanta ba, da an yi magana mijina mijina. To in dai wannan mijin ne, idan aka bar ku kashe ki zai yi sakarya kawai.
Lalle shage Buba. Ya ji ya haɗa da mahaifiyata, shine nan ma ya zo zai haɗa da matata. A
Faɗa mana amsa malam, kai muke sauraro.
Shikenan man kun futar da ni. Dama ina niyyar in je ni gida in muku Allah sanya alkhairi kuma sai ga ku.
Ba kwa ji ana ce muku Allah sanya alheri ne?
Haba Hajiya, amma wannan ai cin fuska ne. Ya za a yi kin san Hajiya Ilham za ta zo gidan nan Farida ta zo?
Kai Kabiru, ba na son rashin kunya. Saboda matarka za ta zo sai na hana baƙi zuwa gidana?
Hajiya, ba haka nake nufi ba. Su biyun fa ba sa ga maciji saboda Allah.
To ni ina ruwana, ni Farida ya ce a wajena. Kuma ba ta da shamaki, ko yaushe tana son zuwa gidan nan ta zo, ba zan hana ta zuwa ba.
To, Hajiya, bara in samu in wuce gida.
Me yasa za ki tafi? Ki zaman ki Farida.
A Hajiya ba komai. Ai gara na dan bako gare ku dan gana, dama murna ce ta kawo ni kuma na riga na yi.
Kin ga Anti Farida, ki yi zaman ki, dan me za ki tashi? Ko kuma kin ga tashi mu tafi sama mu je sai mu hirar mu a can.
A'a Hajiya Mabaruka, ki dai bari dai in tafi gidan zai fi mun ko? To shikenan Hajiya, na bar ki lafiya.
To shikenan, ki da gida.
To shikenan, tashi mu je ki raka ni. Amarya da ango, ku da gida ko?
Kin ga ɗan tsaya. Mabaruka, ɗan haura sama, akwai saƙonta a sama, ki sauko mata da shi.
To Hajiya, ina zo.
To, Hajiya ta hadda wahala haka?
Ba komai. Ki gaishe da mamanki. To na dawo gare ku.
Ba zan bayar da amsar ba. Idan kuma ke kike aure na sai mu ji.
Ka ba ta amsa Hamma, ni kaina ina son in ji amsa.
Ban gane abin da kike nufi ba Ma'u. Kamar yaya ke ma kina son jin ansa?
Ina son sanin gaskiyar lamari. Shin da gaske ne ka yi aure a ɓoye ban sani ba?
Ina son ki, ina son ki.
Ka ba mu amsa malam, ka yi ko ba ka yi ba?
Da zuciyata da kalbina.
Ke ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni, ki fita daga ido na a rufe. Ke baki san girman na gaba da ke ba ne?
Ai na gaba shine wanda ya san girma, amma ba wanda yake zubar da girmansa ba. Ka ba mu amsar tambayar mu.
Amma Salim.
Subhanallahi, subhanallahi. Yau Ma'u ke kike kiran sunana haka gatse gatse baro baro. Ba laifinki ba ne. Ga wadda ta ziga ki nan. Ga wadda ta koya miki rashin tarbiyya ne. Ta gaji rashin tarbiyya gashi nan ta zo za ta gurbata mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Da ka ci sa'a ma ta haɗa da Hamman ba ta kira ka da ainihin sunanka ba? To, tun wuri ka faɗa mana gaskiya, tun muna shaida juna.
Kai. Wato Ma'u, Ma'uta, ita rayuwar nan da kike gani ba abin da yake faruwa sai abin da Allah ya rubuta. Kuma dukkan abin da kika ga ya zo muƙaddari ne daga Ubangiji. Daman can sai ya faru, ba tsimi ba dabara ba wasu abu. Ina so ki ɗauki wannan magana da zaki ji daga gare ni. Shi yasa aka ce fa kafin imanin ka ma ya cika, lalle ne ya zama wajibi ɗan adam ya sami yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Kuma mun gani ba irin ƙaddarar ba ta zo wadda ba mu karɓa ba. So wannan ma idan ta zo sai mu karɓe ta a yanda ta zo ɗin.
Da gaske ne kenan ka yi auren da dukiyar marainiyar Allah, wato yi mata kishiya shine kasuwancin da ka fara? Lalle Salim, ka cika gagarumin azzalimi.
Kar ki gaggawan faɗa na zo, ai bai amsa da bakinsa ba tukun.
To so kike sai ya miki gwari-gwari? To ba gashi nan ba yana ta miki kwatance?
Ka faɗa min kawai idan ka yi aure ko baka yi ba.
Gaskiya ne Ma'u, na yi aure. Amma
Ya isa haka. Ba sai ka ci gaba da yin magana ba.
Mun shiga uku. Ka ce ka yi aure fa da kuɗin ta fa ka ce.
Abin da nake so ku fahimce ni, ni fa ba fa cinye mata kuɗi ne ba, zan da mata da kuɗinta daidai yadda aka abin nan har da riba ma. Yanzu shi kansa auren ma da na yi, ai hanya ce ta yadda za a arbanya abin da aka zuba a ciki. Za a ci riba, ko ba haka ba? Eh, ki fahimce ni. Ya kamata ku fahimce ni.
Wayyo Allah na to, Allah ya sa mafarki nake. Allah sa wannan ba gaskiya ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na to, kina jin abin da yake faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abokina? Abokina ya aka yi ne?
Wallahi ɗan Lami ba na son rabuwa da yarinyar nan. Ban san haka na kamu da santa ba sai yanzu.
Gashi kuma rabuwa ya zama dole tunda ita ba ta son ka.
Ya kake magana haka kamar irin baka damu da abin ma da halin da nake ciki ba. Haba ɗan Lami, sakin matata fa ne. Ai ya kamata ka faɗa min kalma mai daɗi wacce za ta ɗan sauƙaƙa min abin da yake cikin raina.
Badamasi, wanne magana mai daɗi zan gaya ma da ya wuce kai ka ji an ce matarka ta dawo?
Yake. Wai ni da hannuna na saki Zabadiya.
To ya za a yi? Wai saki nawa ne kai mata ne? Ya na ga saki ɗaya.
To da nawa kake so ka gani?
Ni na sa rai ka mata ukun gaba ɗaya, duk igiyoyin ka warware su?
Uku ɗan Lami. Ka san me kake faɗa kuwa? Idan fa ne mata saki uku, To babu batun komawar ta gidana har sai ta auri wani ya sake ta, sannan zan iya dawo da ita.
Au, kai har tunanin sake aurenta kake yi, Badamasi?
Allah ne kenan. Ai ina ji a raina insha Allah zamana da Zabadiya bai kare ba. In Allah yadda sai ta dawo mun ci gaba da rayuwa da ita.
Ashe dai inda ranka ka sha kallo.
Za ko ka sha kallo in Allah ya yarda. Kai dai ka jira lokaci.
To, Allah ya baka lafiya.
Wato, ka san ɗazu ka fara bani wani labari. Saboda ina da buƙatar in ji ƙarshen labarin nan.
Eh to, kafin na baka labarin nan, akwai ɗan tambayar da nake so ne maka.
To Allah ya sa na sani, ina jin ka.
Shin kai ne ka shige ma Salim gaba wajen auren nan da yi?
Eh to, zan iya ce ma eh, kuma zan iya ce ma a'a. Da farko dai maganar auren Salim, yarinyar haɗuwarsu da yarinyar, na taka muhimmiyar rawa kan ya za a yi in haɗa su da yarinyar. Amma kaga maganar ɗaurin aure, maganar nema, maganar yaya za a yi a yi auren kansa, ban san komai a ciki ba. Don haka hatta a gidan ban yadda an san ina da alaƙa da shi ba.
To, ina iya cewa da sauƙi-sauƙi.
Sauƙi-sauƙi kuma?
Ƙwarai da gaske. Shin Salim ya faɗa maka cewa yana da aure har da mata?
Mata kuma? A'a. Ya dai gaya min cewar ya taɓa aure kuma sun rabu da matar. Kuma ita wannan matar ma da suka rabu ita ce sanadiyyar barin aikin da ya samu.
To, a zahirin gaskiya akwai wata maganan da ya ɓoye maka. Bayan ita wannan matan, Salim yana da wata mata har da 'ya gare su, kuma ita wannan matan ƙanwa ce a gare ni.
Kai ka bari dan Allah. Ƙanwarka kuma?
Ƙwarai da gaske. Kuma ka san ni ba zan maka ƙarya ba, kuma shi ma ka tambaye shi idan shi zai ƙaryata ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiyar magana in dai haka ne, Salim ya ɗora ginin shi akan tubalin toka. Kuma ina da tabbatar maka da cewar idan baban Laila ya ji zancen nan, to rai zai ɓaci. Kuma dole ya ji zancen nan. Idan ma fa bai ji ba, yarinyar nan sai ta san zancen nan.
Au, kana nufin sunan matar tasa sabuwar Amar Laila kenan?
A ƙwarai kuwa, ai kai kana jin wannan suna ka san suna ne na hamshaƙai. Wannan sunan kai daga jin shi ka san daga gidan masu kuɗi ya fito, wato masu ji da kansu.
To a taƙaice dai Salim yana da mata kuma har da yarinya, kuma wannan matan da yake aure ƙanwata ce. Kuma wannan auren da ya yi matarsa bata sani ba, kuma mahaifiyarsa bata sani ba. Kuma wannan badakalan da yake yi kuɗin ƙanwata ne ya facakala da kuɗin wannan ya amfani da shi, wanda ba kuɗinsa ba ne, ba haƙƙinsa ba ne. Ƙanwata ce take da wannan kuɗin ya amfani da shi.
Wai kana nufin ita ƙanwar taka kenan?
Ƙwarai da gaske.
To biri yayi kama da mutum. Domin ni na ga lokaci ɗaya Salim ya faso gari yana ta waca-waca da kuɗi. Da na matsa masa ma ce min yayi wai ai dare ɗaya ne Allah kan yi bature. To kaga ƙanwar taka ce baturen kenan.
Ƙwarai da gaske.
To, an kwa yanka ta tashi.
To wai yanzu kun yi magana da shi Buban cewa idan ta gama idda zai aure ta?
Ito, gaskiya ba mu yi wannan magana da shi ba tukunna.
To ai ya kamata ku yi, saboda kar a je a yi jifan gafiyar ɓaido. A sauta hannu a jefa ita kuma mai gudun bata kamu ba, kaga ta yi biyu babu kenan.
To gaggawa me kike ne gaje? Ai sai a ɗan jira idan ta gama idda duk ma abin da za a yi sai a yi.
Kaga fa an ce akwai yarinyar da yake nema zai aura. Kaga an ce kalmar nan ta Bahaushe kar ta zo ta shigo cikin al'amarin nan fa, a bari ya huce shi ke kadar ban wani.
Rayuwa kenan. Wa yau gaje yau da kanki da bakinki kike so Buba ya aure ki. Rayuwa kenan.
Duniya kenan ai wai mai mai da aka kawo ku.
Assalamu alaikum kawu.
Yawa Buba, barka da ya harkoki.
To lafiya lau, alhamdulillah kawo.
To dama na kira ka ne na gaya maka ya rubuta takardar nan kuma har ya aiko da ita.
Ah, alhamdulillah kawo, ya sauke mata din kenan.
Wallahi tallahi kuwa ya sauke mata.
Ah to saki nawa ya mata?
Wallahi Buba, abin babu daɗin faɗa wallahi. Dan saki uku ya mata.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a, haba Buba, wani irin alhamdulillah kuwa?
To ai kawo, abin da ya sa ni ci alhamdulillah shine, ai idan ɗaya ya mata kaga akwai alamun dawowa kenan. Kaga tunda ya uku, tunda kaga ba mutumin kirki ba ne, ai alhamdulillah, ai abu yayi kyau ai.
Haka ne. To alhamdulillah. In ka samu lokaci sai ka zo sai mu tattauna.
To insha Allah kawo, nagode.
A Maniru. Maniru. Sauri ka.
Billahi lazi an yanka ta tashi. Kar ka ƙara min irin wannan kira. Kar ka sake min irin wannan kira. Wallahi ba za ta to an yanka ta tashi.
Menene ya faru?
To ai zancen ba na nan ba ne. In kuma ka ce a yi shi a nan sai a yi shi a nan.
A'a, kai mun magana ƙasa ƙasa mana, menene?
Ban gane amma magana ƙasa ni za ka yaudara?
To shiga, zo zo.
An ki a shiga motar. An ba za a shiga motar ba. Ni? Kai? Gaya ma gaskiya. Ni?
To buɗe min
An ki ka zo ka buɗe, an ki a buɗe gate ɗin, ka zo ka buɗe gate ɗin. Ka saman a waje, wannan magana ba ta nan bace. Billahi lazi.
Wai Buban ne duk ya faɗa maka waɗannan abubuwan?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai ma kuwa, Buba ne ya gaya mu.
Ni ban san mene wa gayan nan ba yake ta bi na da shari. Ita shirya mun bita da ƙulli, ita fi gurin mahaifiyata. Yanzu ma kuma ya zo nan yana shirin yi mun wani abu na sharri wanda zai rusa min rayuwata fi sabilillahi. Me laifin me ne mashi?
Kaga Salim, da Allah dakata da Allah. Ni fa da ka ganni kyar nake kallon ka. Kyar nake kallon ka. Don haka ni yanzu abin da nake da buƙata daga gare ka, ka fito a mutum mu zauna mu tattauna da kai, ka bani labarin abin da yake faruwa.
To yanzu me kake so in ce maka?
Ah, ka tabbatar min da abin da Bubai sanar da ni mana.
Yanzu dai ka fi yarda da Buba a kaina kenan. Kuma dama ina zargin ka da kan cewar daga bakinka magana aure na ta yi likin ta fita.
To ka daina zargi, ba kuma likin tai ba. Ni da kaina na sanar da Buba zancen aurenka. Dalili na shine bai kamata a ce kai aure Buba bai sani ba.
Ka san yadda ka sa kwaɓata ta ruwa kwamanir? Ka san abin da ka aikata, abin da ya janyo kuwa?
Ni dai yanzu abin da nake da buƙata daga gare ka, ka bani labarin abin da yake faruwa a ƙasa. Saboda kana ne ba baka jefa ni cikin cakwakiya. Kaga in ma fa baka gaya min ba, ni ina da inda zan je a sanar da ni kafatanin labarin da yake ɗauke da kai. Dan ka sani.
Zan baka, amma sai ka yi min alkawarin cewa za ka yi shiru da bakinka.
Ina fatan ka samu duk wani bayani da muke nema a kansa.
Wannan shine hoton tsohuwar matarsa ta farko.
To ai kai dakta, dara ta ci gida.
Kamar ya dara ta ci gida?
Wannan ai ta ce.
Amma ya aka yi ta zama yarka?
Yar gidan yayanmu da ya rasu ce. Wai tukuna ma ya samu maka wannan hoton?
Wallahi wata nasu ita na bawa aikin da yake tana da shige-shige, shine na sata ta mun binciken kwakwaf akan shi Salim. Ikon Allah. Wato ina fahimta dai kai sirikinka ne ka saka. To Alhaji, garin ya aka haihu a ragaya haka?
Wato wani dalili ne yasa muka zara hannunmu. Shi yasa kwata-kwata ba mu san shi ba.
Lallai na yadda dara ta ci gida.
Ina sauraron ka. Baka ƙara samun bayanin da kake tafiye da shi a kansa ba.
Da yake ita wacce na ba binciken bata kammala ba, amma akwai raɗe-raɗi da kishin-kishin cewa yana da wata matar a yanzu haka.
Wannan gaskiya ne. Shi ne ma dalilin mutuwar auren 'yar tawa ma da shi kenan. Domin ya yi aure ya ɓoye mata, ba kowa ya sani ba. Kuma da dukiyar ita 'yar tawa ya yi aure komai.
Amma babu shakka wannan ya cika ta ƙadari.
Ai ni ma tun da na gan shi na ji kwata-kwata bai kwanta min a rai ba.
Ai ba zai taɓa kwanta maka ba, domin fa ka san mugu shi ya san makwantar mugu.
Tun da ya bayyana, duk wani plan ɗin mai rushe. Yanzu shi ciyaman ba shi da komai sai 'yarsa da kuma surukinsa.
Ni abin da nake gani, tunda har mun samu wannan bayanan akan shi, me muke jira ba za mu fasa kwai ba?
Lokaci.
Ba zai shiga ba.
To Daddy, ka ɗan ƙara ko da wani.
Ba zai shiga. Ya isa, ya isa. Ba zai shiga ba.
To shikenan. To amma ko in mayar da kai ɗaki ne?
Gara ki bani nan yafi. Domin shiga cikin nan mutum ya zauna a ɗaki sai ya ta tuntuntuni, ya ta tunani tunani iri-iri. Hakan nan yafi.
Sannu Daddy, Allah ya baka lafiya.
Amin, amin. Laila, ina miki wasiya da ki riƙe mijinki da kyau, ki riƙe shi hannu biyu. Ki ba shi kulawa fiye da nake bani. Ki yi masa biyayya. Ki guji ɓacin ransa.
Wasiya kuma Daddy, kaga ka fara ko?
Sai da ta Allah ta kasance.
Ba ma za ta kasance ba.
Haba, Laila, ina hankalin ke tafi? Ta Allah ce ba za ta kasance a kaina ba? Wannan ai bayani ne. Sai dai ku ɗauki dangana.
Don Allah Daddy, ka daina irin waɗannan maganganu. Ka san fa kai kaɗai ka rage min a duniyar nan. Idan ka tafi ina zan saka kaina? Ni idan ka tafi sai dai in bi ka. Alaikum salam.
Ka iso Taju?
Na iso ciyaman. Ya jikin?
Alhamdulillah.
To Allah ya sauke. Laila, ya na ga kamar kina hawaye?
A'a, ba komai, alhamdulillah.
To ya mai jikin?
Jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa. Ciyaman, na zo ma da wata muhimmin magana kuma sai na ga jikin naka babu daɗi.
No, ba komai. Faɗi maganarka.
Wato ciyaman, na faɗa maka dama ni fa ban yarda da wannan yaron da aka ba wa auren Laila ba. Domin na binciko wane ne shi.
Me ka binciko?
Wato ciyaman, wannan yaron mayaudari ne, maha'inci ne. Uwar gidansa ma abin da ya sa suka rabu da ita, ya yaudare ta ne, bata san ma ya yi mata kishiya ba. Ko ka san wace ce wannan uwar gidan tasa da ya rabu da ita? Ciyaman, 'yata ce. 'Yar yayana, uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya raba su da ita kenan. Ya ɓoye mata ya yi aure a wani waje. Kamar yadda ya ɓoye wa amaryarsa ta yanzu cewa ya auri Laila.
Wato kana nufin duk bayan da muka samu akan wannan yaron ba gaskiya ba ne?
Ba gaskiya ba ne, ciyaman. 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 Subhanallah.
Daddy! Daddy!
Ciyaman. Sannu ciyaman. Sannu.
Me ka gaya wa babana? Na bar ku kuna magana. What happened?
Ba abin da na faɗa masa. Sannu ciyaman. Yanzu ba lokacin wannan surutu ba ne, ya kamata mu je asibiti. Likita. Dr. Habib, kana ina? Maza ka zo gida. Da Allah ka maza ka ƙara so.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ilham. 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 Lafiya, me ya faru?
Sake miscarriage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya?
Kawai ji ne cikina na ciwo. Daga nan kawai sai jini ya balle mu.
Kin ga, ba mu ga zama ba. Ya kamata ki tashi mu je mu ga likita.
To ai ka dawo baka huta ba. Ka yi wanka ka ci abinci sai mu tafi.
Tunda kin gama bayanin, tashi mu tafi asibiti.
Kai haƙuri sai gobe.
Wannan abun ya fi komai muhimmanci a wannan lokacin. Ki tashi kawai mu tafi asibiti, Ilham.
Da kai haƙuri sai gobe dan Allah.
Ilham, dan Allah tashi mu je. Tashi mu je.
Wato a gaskiya bisa gwaje-gwajen da muka yi, mun gane cewa matarka tana da matsala a mahaifarta.
Matsala a mahaifa kuma? Me ya samu mahaifar tawa?
Wato akalla a yanzu kin yi miscarriage ya kai sau nawa?
Kamar ya kai sau uku.
To a gaskiya ina fargabar in gaya miki cewa zai wuya ki iya ɗaukar ciki ya zauna a mahaifarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita, to yanzu me mafitan mu?
Wato, gaskiya dai a yanzu ba na tunanin muna da wani abu da za mu iya yi yanzu. Sai dai kawai a ci gaba da addu'a da kuma haƙuri. Sannan kuma zan iya cewa muna da last option.
To likita, me last option?
Last option ɗin shine za a iya ɗiban ƙwayoyin halittanku a samu wata mace daban dasa mata. In ya so idan ta haihu sai a ɗauki ɗan a kawo muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, your crying is not going to solve anything. So the only thing shine ki yi addu'a ki kuma yi haƙuri. Dukkanin tsanani yana tare da sauƙi.
Yanzu dai sai an fita da shi wajen kenan.
Haka ne. Haka dai likitocin suka ce. Dama akwai hospital ɗin da yake zuwa a Egypt idan ba shi da lafiya, so su ne ma suka yi recommending ya je can.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, ki daina kuka Laila. Haba ma Laila, insha Allah zai samu lafiya. Kin ji?
Na sani. Shi yasa nake roƙonka alfarma. Don Allah ka bari in tafi da mahaifina. Ba na so ya yi nisa da ni ne.
Ba kin ce Alhaji Tajo da wani ɗan uwanku ne za su tafi tare ba da shi domin kula da shi? Ki ƙyale sai su tafi mana.
Haka ne. Amma ban amince wani ya kula da shi ba. Ni kaɗai ce zan iya kula da mahaifina.
Ba za ki iya ba shi kulawar da za su ba shi ba Laila. Ki yi haƙuri ki ƙyale su tafi da shi.
Ba za ka gane ba ne. Akwai wani abu dangane da mahaifina da baka sani ba da kuma rayuwata.
Kamar me kenan?
Akwai mutanen da kwata-kwata ba sa buƙatar mahaifina a raye saboda cimma wani burinsu, kuma mutanen nan su ne a kusa da shi.
What? Are you serious?
Shi yasa ban yarda da kowa ya kula da mahaifina ba, ko 'yan aiki ban yarda da su ba. Na fi da son ko menene in yi wa mahaifina da kaina, hankalina ya fi kwanciya.
Amma su waye waɗannan da ba sa son su ga babanmu ya ci gaba da rayuwa? Su waye suka taso baba haka a gaba? Who are these people? Kai, what a life.
Ai Ma'u, na daɗe da sanin cewa mijin nan naki sai ya saki kuka. Kin yi nisa, ba kya jin kira, so ya rufe miki idanu. Duk abin da nake faɗa ba kya yadda. Gani kike fa ƙin mijin nan naki nake yi.
Kin san abin da ya fi ciwo na tu?
Mm-mm.
Sai kin faɗa.
Babban burina mu gudu tare, mu tsira tare da mijina. Mu girma, mu tsufa, mu aurar da 'ya'yanmu, mu ga jikokinmu. Amma yanzu duk wannan mafarkin ya tarwatse saboda ba zan sake aminta da shi ba. Kimansa ta zube daga idanuna, na daina ganin darajarsa. Ta yaya zan rayu da wannan a matsayin miji?
Ke har yanzu kina ji a ranki za ki iya ci gaba da zama da shi? Ai ni jira nake zo gidan nan, wallahi sai ya baki takardarki.
Mutuwar aure ba ta da kyau, Natu. A koda yaushe ina tunawa da nasihar da Baffa ya mini.
Kenan so kike kashe ki da ƙuruciyarki, Ma'u?
Ko kaɗan, Natu. Ai yanzu kan mage ya waye.
To faɗa min matakin da zaki ɗauka a kansa da ya wuce rabuwa da shi.
Ke dai kawai ki zuba ido, ki kallo, Natu.
Ai wannan kamar sara ne akan gaba. Ni dama jira nake ta ayu ko kuma ta samu ciki. Sai a yi maganar aurenka da Farida. Amma yanzu da ba aihuwa za ta yi ba, to kaga sai mu saka aurenku da Farida mu zo mu sha biki abinmu. Tunda kaga ai babu amfanin jira.
Haba Hajiya, yanzu saboda Allah da Annabi Hajiya ba kya gudun abin da mutane za su ce? Ai mutane ma za su ce ba mu yi mata adalci ba. Kin gani? Abin ai ya mata yawa Hajiya. Ga wannan ibtila'in da ya faɗa mata fa. Sa'an nan kuma a zo a bijiro mata da maganar kishiya a yanzu rana tsaka. Ai sai dukan yi mata yawa Hajiya.
Kai ka ɗauka daman daɗin zama za ta ji? Ai duk macen da ta ce sai ta auri mijin da uwar mijin ba ta so, to daman ta shirya zama da ƙalubale kala daban-daban.
Wannan maganar kuma da kike faɗa ai tamkar baki kike mana Hajiya. Ai ni ciya nake da miyan bakin ki aka yi auren nan fa.
Ni ba da yawuna aka yi ba, tilasta na aka sa ni dole. Amma Allah ya sani ni raina baya so har yanzu.
To kin gani in dai haka ne kuwa Hajiya ya zama dole in rabu da Ilham. Saboda gudun faɗawa da na sanin tsakanin ni da ita.
A'a, wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ka sake ta ba. Ai mu a zuri'ar mu babu saki. Tunda ka aure ta haka zaka ci gaba da zama da ita.
Hajiya abin ya mata yawa. Ina za ta sa kanta? Yanzu Hajiya ke kanki ba kya gudun Ilham ta yi tunanin saboda ba ta haihuwa ne aka zo aka bijiro mata da maganan aure yanzu kuma a rasa wanda za a kawo mata kishiya sai Farida ƙawarta. Kai Hajiya wannan ai cin amanan yayi yawa gaskiya.
Amma ina ganin tuntuni mun gama da wannan magana ko? Ko ka manta ne na kira waɗanda aka yi a gabansu su tunatar da kai?
A'a, ba sai kin kira su ba, ki ƙyale su kawai.
Da kyau. Na haka yanzu ina umartanka da ka je gidan su Farida a matsayin wanda ka je neman aurenta.
Kai Hajiya.
What? This can't be true.
Wato Laila, duk abin da na faɗa miki gaskiya ne. Kuma wannan abin shi na faɗa wa ciyaman lokacin da kika tashi kika bar mu.
So, kana nufin this was what you told my dad? Shi yasa ya triggering rashin lafiyan shi? But why? Why za ka gaya mishi?
Ki gafarce ni Laila. Zuciyata ba ta iya jurewa in ganki a cikin matsala ba. Tun kafin a yi auren nan, sai da na faɗa wa ciyaman ni ban yarda da shi ba. Amma bai yarda da abin da nake faɗa masa ba.
Amma ta yamma za ka ce min wai yana da mata har da wai yaro bayan ni ya gaya min cewa bai taɓa aure ba?
Laila kenan. Ai bana ƙwaina sai da zakara. Amma yanzu bari an tura miki wani abu ta WhatsApp sai ki buɗe ki gani. Ki duba WhatsApp ɗinki ki gani. Matarsa ce da ‘yarsa. Idan ya zo ki tambaye shi su waye waɗannan. Gaskiya za ta yi halinta. Goben Allah ya kai mu za mu wuce Egypt da ciyama. Abin da nake so da ke kawai ki mana fatan alkhairi. Na baki lafiya.
Yanzu saboda bana haihuwa, shi yasa Umma ta umarce ka da ka ƙara aure?
Ilham, san ba haka ba ne. Kuma kar ki manta Ilham, ni naki ne, ina son ki. Kin san da cewa babu wata ƴa mace da zan so sama da ke. Saboda haka dan Allah ina so ki kwantar da hankalinki. Ki daina tunanin komai ma a ranki.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Kishiya fa. Ka san ko yadda na tsani kishiya?
Ƙwarai, na sani Ilham. Amma wataƙil ƙaddarar ki ce ta zo da kishiya. Ki tuna an ce gurin ƙaddara guzurintar da ita. Ilham, ki ɗauki dangana ki bar wa Allah komai don Allah.
Ina, ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa sharing wata da kai ba. Ba zai yiwu ba, ba zan iya zama da kishiya ba.
To yanzu Ilham, ya kike so in yi? Kar ki manta Ilham, mahaifiyata ce ta umarce ni da ni hakan. Yanzu Ilham, kina so in bijire mata ne don Allah don Annabi?
Ba za a yi haka ba. Ba za ka bijirewa umarnin mahaifiyarka ba. Amma zaman mu da kai ya ƙare. Mu rabu kawai.
Inna lillahi. Kin san me kike faɗa kuwa?
Na sani. Kawai auren mu ya zo ƙarshe. Ba zan iya zama da kishiya ba. Ka je ka auri wacce take haihuwa, ni na haƙura.
Duk da kana ɓoye min haƙiƙanin gaskiya. Na ji labarin komai. Amma kuma bai kamata a ce kana ɓoye min wasu abubuwanka ba. Kar ka manta fa, ni matar da za ka aura ne. Amma kana ɓoye min abubuwa da yawa. Na damu da damuwarka. Idan lokacin baƙin ciki ya yi, ni ya kamata na share maka hawaye. Haka zalika idan na farin ciki ne, tare ya kamata mu yi farin ciki. Bai kamata kana ɓoye min abubuwa ba.
Ki gafarce ni Zaliha. Babu shakka ban kyauta miki ba, amma ya kamata ki fahimce ni, ban zo da niyyar in yaudare ki ba. Abin da yake faruwa ya fi ƙarfin kaina, amma ni ma kaina ba ni da niyyar in cutar da ke.
Zabadiya sunanta ko? Ban damu da ka taɓa soyayya da wata kafin ni ba. Don Allah alfarman da nake nema a wajenka, ka so ni, ka ci gaba da sona, kuma kar ka fasa aure na, don Allah.
Zaliha, za ki auren wanda hankalin shi na kan wata baki ba?
Ba zan iya ba, amma a kanka zan koya wa zuciyata. Ni dai fata na, don Allah kar ka fasa aure na.
Ke ba macen yadawa ba ce, kuma tabbas na yi sa'a idan na same ki a matsayin matata. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Wani irin hanzari kenan?
Wallahi wata hidima ne ta taso mu. Duk na kashe kuɗin da yake hannuna. Yanzu ban da kuɗin auren da ke.
Kar ka damu da wannan. Na yafe komai in dai na hidiman bikinmu ne.
Ah, Zaliha, kamar da kenan. Ban gane kin ɗauke min duk wani ɗawainiya na hidiman aure ba.
Lefe da hidiman biki da komai da komai duk na yafe. Kawai ni sadaki nake so a wajenka, shi kenan.
In ban da abinki Zaliha, ta ya aure zai yiwu a haka?
Ƙwarai da gaske zai yiwu, ni fa za ka aura ba su ba. Ni na ce na yafe maka, a haka zan zauna da kai. Zan sanar da iyayena wannan buƙatar nawa, ka ga matsalar mu ya zo ƙarshe. Ka amince? Ban ji ka ce komai ba, amincewarka kawai nake buƙata. Za ka aure ni?
Ke, Zabadiya.
Amma.
Tun yaushe kika fara wannan aman?
Jiya.
Kina jin tashin zuciya da zazzaɓi?
Eh Umma, har da ciwon kai ma.
Kina nufin ki ce wannan watan baki wanki ba? Kin yi batan wata kenan ke so ki ce min?
Wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, shikenan an gamu.
Mama, ban gane an gamu ba, me kike nufi?
Ina nufin Badamasi ya cuce mu. Ya da mana da nan agogo baya. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilham, ya kamata ki daina kukan nan haka, ki dangana, ki dangana da Ubangijinki. Allah yana sane da ke, bai manta da ke ba.
Mami, na gaji. Ni rayuwata babu sa'a. Kullum daga wannan sai wannan.
A'a, Ilham, kar ki ce haka. Kar ki butulci, ki tuba Ilham, ki daina butulcewa Ubangijinki. Baki san jarabawa dole bace a wajen bawa? Ki tuna fa, Allah da kansa ya sanar da mu cewa sai ya jarabce mu. Don haka ki daina wannan magana, kin ji? Allah yana sane da ke, bai manta da ke ba.
Mami, ba zan iya ba. Ba zan iya zama da kishiya ba. Ba zan iya ba mami, kawai ya sauwaƙe min.
Haba Ilham. Kar ki ce haka. Ki saurare ni da kyau Ilham. Tunda Allah ya kawo miki wannan jarabawa, to akwai abin da yake nufi da ke. Kin fi kowa tsana kishiya. Amma kuma gashi duk inda kika yi tana bin ki. Wataƙila da za ki rage wannan ƙiyayyar da ke wa kishiya, to abin zai zo miki da sauƙi. Ilham, ki rage zafin kishin nan haka. Tunda bai haifa miki ɗa mai ido ba a baya. Kuma tunda kin tabbatar mijinki yana son ki, to ni ban ga wani abin damuwa ba don zai yi aure. Ki rage wannan kishin hakan.
Hajiya kenan, yanzu kin goyi bayan shi. Na zata duk wani abu da zai faru bayana za ki goya.
Ki saurare ni da kyau Ilham. Za ki iya yi min wata alfarma?
Eh.
To kake tada hankalinki akan wannan aure da mijinki zai yi, kin ji? Ki sani duk abin da kika yi fa, ni kike janyo wa zagi. Gani ake ni nake saka ki. Ki daure ki yi haƙuri don Allah, ba da ni ba Ilham. Wa ya sani ko kishiyar da za a yi miki ta zama wata maslaha a gare ki nan gaba. Ki daina wannan kukan haka ne.
Ai ba komai. Ai kamar yadda Farida ta ɗauke ni a matsayin uwa, haka ni ma na ɗauke ta a matsayin ‘ya. Kuma ma dai na yi alƙawarin Allah da ni zan mata komai na iyaye. Ke ma ki huta.
Wannan wahala haka? Ai abin ya miki yawa. To ki ma ji da na ango mana hajiya.
Ai na ga zan iya ne shi yasa. Da angon da amarya duka ‘ya'yana ne. Wannan shi ake cewa za a yi auren tuwo na maina kenan.
Lallai kuwa, to muna godiya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki ya bar zumunci mai ɗorewa.
Amin summa amin. To yanzu za mu iya sa auren kamar nan da sati 2 yayi?
Ai duk abin da kika yi daidai ne hajiya, na baki wuƙa da nama, Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci, a yi taro lafiya a gama lafiya.
To shi kenan, ina godiya.
Ni ce da godiya hajiya, kuma ina nan tafa zan zo har gida kafa da kafa in yi godiya. Ai tuwon girma miyan sanama, Allah ya daɗa ɗaukaka hajiya, Allah ya bar wannan zumunci ya ɗore, na gode.
To ba komai, sai kin zo.
Hajiya. Wallahi da na iya guda yau sai na rangada ta a cikin gidan nan saboda kin gama biya na.
In dai guda ne ai sai na koya miki mabaruka.
Shikenan Hajiya, don Allah koya min.
A'a, ki bari tukuna sai ranar biki.
To shikenan, amma ni Hajiya ai na fara biki na tun yanzu. To an riga da an danka min komai da komai a hannuna, ni ce fa amara ƙirjin biki, ai kin ga ban ga ta zama ba.
Ai ni sai yanzu na fara nutsuwa saboda lokaci yayi da za mu rama wulakanci da cin fuska da ma'aifiyar Ilham da Ilham suka mana.
Haka ne. Ni kaina Hajiya wallahi wannan shine babban burina kuma yana dab da cika. Saboda da zarar Anti Farida ta shigo familin nan duk abin da Ilham ta yi mana wallahi sai mun rama, sai ta gwammace kiɗa da karatu. Allah dai ya kai mu bikin.
Amin.
Kin ganta ma 'yar halak, amarya ce take kira ni.
To ki ɗauka mana kafin ya katse.
Amarya mai capacity. Amarya ba ki a laifi ko kin kashe ɗan masu gida, amma dai banda mabaruka. Wallahi shirye-shirye gashi nan muna ta yi ni da Hajiya.
My Laila, my Laila. Wato ni ba na so damuwan nan da kika sa kanki. Kar ki manta fa ke 'yar gatan baba ce, kuma farin cikin baba ya ganki cikin farin ciki da nishaɗi. Na tabbata duk inda yake a halin yanzu, inda zai sami labari ko ganin halin da kike ciki, wallahi ba zai ji daɗi ba.
Salim, wace ce wannan?
Kai. Mutum, ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam, kai. Wato ta inda aka ɓullo min kuma kenan ko? Kai.
Haba Ilham, dan Allah ki daina kukan nan haka. Ya kike nema ki bada mu ne? Kin san ƴan kawo amarya suna kan hanya. Ki haƙuri mana.
Ilham, dan Allah ki daina kukan nan. Kishiya fa ba kanki farau ba, komai zai wuce.
What? Farida?
Na'am Ilham.